Barkanku da wannan lokaci. A yau na zo muku da wani zazzafan airdrop wanda kusan mun jima muna yin sa, amma dai still dai na san akwai mutanen da har yanzu ba su fara yin sa ba. So a yanzu dai haka currently a free market, wannan airdrop din duk ƙwaya 10,000 coin ɗin daidai yake da kusan $300. Wow! So gaskiya ka bari wannan dama ta wuce ka, tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda zaka fara wannan airdrop, kai participating a ciki, domin kiris ake da gama shi, boom, ya fashe a kasuwa. Domin yanzu duk inda ka je zaka ji ana magana Grass, Grass, Grass. So gaskiya ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda zaka fara participating a cikin wannan airdrop din. Sannan ka sani cewa wannan airdrop din fa ba wai shiga zaka yi kana claiming ba, automatically yake, kana connected din shi automatically, ba sai ka je ka shiga kana wani wahalar da kanka ba. So kai dai ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda zaka fara mining din wannan airdrop din mai suna Grass. Tare da ɓata lokaci ba, za ka zo cikin Play Store ka saka Mises Browser, domin dole sai da ita ake aiki. So kana searching za ka ganta, ga ta nan kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce Mises Browser. Kun gani, gashin ta ce ma ne updating. Kun fahimta ai? So amma bana so bidiyon ya tsaye sosai, za ka je ka yi downloading ɗinta. So bacin ka downloading ɗinta, so za ka zo ka danna wajen da aka ce open kamar haka. So tana buɗewa kamar browser ce, normal browser, kamar yadda Chrome browser take, ita ma haka take. So kun gane ai? So directly za ka zo ka yi searching na Phantom. Za ka zo ka saka Phantom Wallet kamar yadda kuke gani, ga ta nan, za ka yi searching ɗinta. So wannan ita ce Phantom Wallet. So za ka zo ka yi adding ɗinta in Chrome extension. Kun gani, wannan extension ɗin kenan. Za ka zo ka taɓa wannan abin kenan kamar haka. Kun gani, in ka saka extension, so kun ga yanzu ba mu da abin nan, iya MetaMask muke da ita. So za ka yi back ne ka dawo free. In ka dawo free, maybe ta nuna maka haka kamar nawa, maybe kuma ba ta nuna maka kamar haka ba. So idan dai ta nuna maka, za ka zo ga Phantom nan kamar yadda kuke gani, sai ka yi clicking akan ta. So bacin ka yi clicking, kun gani a nan wajen gashi nan an ce maka "Add to Chrome". Kun fahimta ai? So sai ka taɓa, sai ka ƙara nuna okay. Bari ta gama adding. Insha Allah gashi nan ta yi adding, ta nuna mana wannan page, ta ce mana "Create a new wallet" da kuma "Import an existing wallet". So idan kana da ita, zaka iya ɗauko passphrase ɗinka wacce kai download a Play Store kenan, kai import a nan, ko kuma kai create ɗin new wallet. So gaskiya dai a shawarce, idan zan baka shawara, ka create ɗin sabon wallet a cikin wannan, kun gane, domin ana so ka yi separating ɗin normal wallet ɗin wacce kake connecting, sannan ko da wacce zaka dinga ajiye cryptocurrency coins ɗinka. Kun fahimta ai? Domin in case of cases, kun dai gane. So bari in danna create new wallet nan, sai ka saka password. Tun ka saka, zaka taɓa zan da aka ce wannan "I agree the terms of service", sai ka danna continue. So bacin nan gashi nan za ta baka passphrase kamar su kuke gani, kamar wayannan. So zaka iya buɗe su, sai kai screenshot, ka je ka adana su wajen da ba su taɓa bata ba. Dan sai ka danna continue. Gashi nan an ce maka "You are all done, get started." So kun gani, yin ta ce mun "Remove from Chrome", done. Yanzu idan ka taɓa nan wajen, zaka ga Phantom Wallet ne, ita ma ta zo ta yi exit a matsayin extension ɗinka. Yawwa, so the next thing abinda zaka yi shine kai creating ɗin account da wannan Grass airdrop ɗin. So zan yi dropping ɗin link ɗin wannan airdrop ɗin a description ɗin wannan bidiyon, ko kuma ga nan ba na kamar magana ta WhatsApp. So directly zan turo maka link ɗin wannan Grass ɗin. So bacin na turo maka, zaka zo ka yi copy ɗin shi. Wannan shine link ɗin, zan turo maka shi kamar haka. Sai ka copy ɗin shi, sai ka zo nan ka buɗe new tab, sai ka yi pasting ɗin wannan link ɗin kamar haka, sai ka yi searching ɗin shi. So bacin ka yi searching ɗin shi, directly zai buɗe maka kamar haka. Zai ce ka saka email address ɗinka, ka dan saka email. Sai nan ka zo ka saka username ɗinka da kake so ka amfani da shi, bari saka. Sai nan sai ka zo ka creating ɗin password. Nan sai ka zo ka confirming ɗin password ɗinka. Ok, so daga nan sai ka taɓa nan da aka ce "I agree the terms and conditions", sai ka taɓa "I'm not a robot". So gashi nan, sai ka danna register. Gashi nan ya ce "Registration successful". Za ka iya saving ɗin wallet ɗinka. So gashi nan yanzu an turo maka da verification code ta cikin Gmail ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za ka zo ka taɓa wajen da aka ce "Confirm your email".
Wow, gashi nan ya ce "Email successfully verified." So ka tsaya ka bi ni step by step, ka je kai making mistake. To daga nan bari mu minimizing, mu koma cikin Mises Browser ɗin mu kamar haka. So bacin ka je ka verify ɗin email ɗinka a cikin Gmail, so yanzu the next thing abin da zaka yi shine zaka taɓa wannan alamar ta extension haka, sai ka taɓa wajen da aka ce extension. So gano wajen nan an ce developer mode, za ka gan shi a kashe, sai ka kunna shi kamar haka. So gano wajen nan again an ce from store, sai ka yi clicking akan shi. So bacin ka yi clicking akan shi, sai ka zo wajen da aka ce searching kamar haka. Wannan wajen da aka ce search, sai ka saka Grass extension, sai ka yi searching. So gashi nan, bacin ka yi searching wannan number one ɗin, sai ka yi clicking akan shi. So bacin ka yi clicking akan shi nan, gashi nan an ce maka add to Chrome, sai ka yi clicking akai, sai ka danna OK. Gashi nan kun gani, idan ya ce maka remove from Chrome, so yayi, ka taɓa remove ɗin, yayi lafiya lau. So yanzu abin da zaka yi, zaka taɓa wannan alamar, gashi nan extension, sai ka taɓa kan Grass ɗin. Gashi nan ya ce maka login, sai ka yi clicking akai. So daga nan sai ka saka, gashi nan, email address ɗinka da password ɗinka wanda kai register a main account ɗinka. Yauwa, gashi nan kun gani, kun gani, gashi nan. So again sai ƙara clicking akan nan ɗin, sai ƙara taɓa yanda aka ce extension. Gashi nan kun gani, wow, ya ce mun connecting. Gashi nan sun ce network quality 75%. Kun gani ko? So yanzu abin da za ka yi, sai ƙara dawowa cikin Grass ɗinka, dashboard ɗinka wato ainihin. Kun gani, yanzu ya fara reading. Kun gani, again nan ya ce mana connected.
To guys, yanzu abu na gaba da zamu yi shine mu connected ɗin Phantom wallet ɗinmu wacce muke adding a wannan extension ɗin. So yanzu yace zaka yi adding. So kafin nan dai ka zo ka taɓa wajen ƴan layukan nan ƙwaya uku, sai ka mai da ita browser desktop. Gano wajen an ce desktop, ka ɗan ƙara faɗin abin nan ɗin. Ok, gashi nan kamar yacce kuke gani. So ga wani waje nan an ce maka reward, sai ka taɓa shi. Kun gani, email address an ce min verify, na yi verify ɗin email so tun lokacin da na yi registration. So wajen da aka ce connect wallet, sai ka taɓa shi. Gashi nan, sai kana da Phantom ko kuma Solflare. So bari mu amfani da Phantom kenan, sai ka clicking akan Phantom. Gashi nan kun gani, sai ka saka password ɗinka wanda ka saka lokacin da za ka yi creating ɗin wallet. Ka saka, sai ka taɓa wajen da aka ce unlock. Gashi nan wani waje an ce maka connect, sai ka taɓa. Gashi nan sai ka taɓa wajen da aka ce verify. Gashi nan sai ƙara taɓa confirm.
Wow, shikenan ka verifying ɗin wallet ɗinka. Gashi nan yanzu aka ce confirm wallet in email, sai ƙara danna start. Gashi nan sai ka taɓa wajen da aka ce send verification link. Gashi nan za an turo maka shi ta cikin Gmail ɗinka. Ka zuwa cikin Gmail ɗinka za ka gani, gashi nan ga wallet ɗin nan, sai ka taɓa wajen da aka ce verify wallet.
So daga nan sai ka minimizing, ka koma cikin Mises Browser ɗinka. Sai ka koma ainihin dashboard ɗinka. Wow, shi nan ya ce maka connected, connected, everything yayi normal. Gashi nan ka yi verify email, ka verify ɗin wallet ɗinka, sannan kuma ka yi confirming ɗin wallet ɗinka in your email. So yanzu ka gama komai, babu abin da ya rage maka. So sai dai abin da ake buƙata, kullum zaka dinga shigowa cikin nan at least duk bayan 24 hours, bayan ka gama komai wajen extension ɗin nan, sai ka dinga tabbatarwa da yes, yana connecting. Gashi nan kun gani yana connecting. So idan ka ga yayi disconnecting, so sai ka taɓa yan layuka uku nan, sai ka taɓa reconnect. Amma ni na lafiya lau ne, yana connecting. So guys, idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana like, sannan ka yi sharing domin ɗan uwa su amfana. Sannan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe. So ta ce daga mun ƙara ɗora wani bidiyon, kai ne mutum da farko da zai amfana da wannan bidiyon. Mun gode sosai da ziyartar channel ɗinmu.
Sannan very soon, insha Allah, zan kawo muku zazzafan update game da wannan Grass ɗin.